Kowa yana cikin wani gwagwarmaya da ba lalle ne ka gani akan fuskarsa ba. A waje ka iya ganin murmushi, natsuwa da kwanciyar hankali, amma a cikin zuciya kuwa akwai nauyin tunani, damuwa, gwagwarmayar rayuwa, rashin tabbas da kuma abubuwa da mutum yake ɓoyewa daga idon mutane. Wannan yana nufin cewa kowane mutum da ka haɗu da shi yana ɗauke da wani irin labari na musamman da ba ka sani ba. Don haka ladabi, tausayi da kyakkyawan mu'amala su zama ginshiƙi yadda kake mu'amala da mutane. Kada ka yanke hukunci cikin gaggawa, kada ka rena wahalar da wani saboda ba ta bayyana a fili da kake gani ba. Domin ba duka raunuka ake gani a jiki ba, wasu suna cikin zuciya ne. A matsayi na shugaba, ko ka kasance mai jagorantar mutane a cikin aiki, a ƙungiya, a gida ko kuma a cikin al'umma, ka fahimci cewa jagoranci ba wai mallaka ba ne. Ba ka zama mai iko da rayuwar mutane ba, kuma ba kai ne ka riƙe makomarsu ba a hannunka ba. Akwai mutanen da za su zo cikin rayuwarka su koya, su yi aiki tare da kai, su amfana, su jagorance ka, sannan kuma wata rana su rabu da kai, su samu wata sabuwar hanya. Wannan ba wai gazawa ba ce ba kuma ba wai rashin nasara ba ne. Akasin haka shine alamar cewa ka yi shugabanci mai kyau, domin shugaba na gaskiya shine wanda yake gina mutane har su kai matakin da za su iya tafiya da ƙafafunsu ba tare da sun dogara da wani ba. Ka tuna cewa tasirin da ka bari a cikin rayuwarka, a cikin rayuwar mutane ya fi muhimmanci fiye da tsawon lokacin da kuka shafe tare. Wani lokacin mutum na iya yin aiki tare da kai na ɗan lokaci kaɗan, amma kuma darussa da ya koya daga gare ka na iya canza rayuwarsa har abada. Haka kuma kalmomin da ka faɗa, halin da ka nuna da kuma yadda ka riƙe mutane suna zama abin tunawa a zuciyarsu ko da bayan shekaru sun wuce. Don haka shugabanci na gaskiya yana buƙatar hikima, haƙuri da kuma kyakkyawan niyya. Ka kasance mai jagoranci da tausayi da taushi, ba da tsauri mara dalili ba. Ka koya wa mutane yadda za su inganta kansu, ba wai kawai yadda za su yi maka aiki ba. Ka ba su dama su yi kuskure su koya, ka ƙarfafa musu su tashi idan sun faɗi, ka kuma nuna musu cewa ci gaba yana zuwa ne daga koyo da kuma gogewa, ba daga tsoro da tilastawa ba ne ba. Idan ka yi shugabanci da irin wannan fahimtar, za ka tsarar cewa mutane ba wai suna abin da suke so ba ne kawai saboda kawai abu ya zame musu dole ba. Suna bin ka ne saboda suna ganin darajar abin da suke wakilta a tattare da kai. Rayuwa tana canza, mutane suna motsawa daga wuri zuwa wuri, amma halaye da tasirin da ka bari suna ci gaba da rayuwa a cikinsu. Wannan shine dalilin da ya sa ya kamata shugaba mai kyau, mai hankali ba wai kawai sakamakon yau ba, har ma ka gina makomar mutane. Kada ka riƙe su kamar kayan aiki da za ka dinga amfani da su a lokacin buƙatarka kawai, sannan ka ajiye su. A'a, ka gina su kamar mutane masu daraja da za su iya zama wani abu mai girma a nan gaba wanda kai kanka za ka yi alfahari da su. Ka riƙa tafiya cikin shugabanci da natsuwa da hikima. Ka fahimci cewa ba kowa ne zai zauna tare da kai har abada ba, amma kuma kowa da ka taɓa rayuwa da shi zai ɗauki wani ɓangare naka tare da shi. Saboda haka ka zaɓi ka zama mai kyautata rayuwar mutane, mai ƙarfafa gwiwa, mai gina gobe, ba wai wanda yake tauye damar wasu ba. Wannan shine shugabanci na gaskiya: gina mutane ba mallakarsu ba, jagoranci da tausayi, ba da tsoro ba, da barin tasiri mai kyau da baya taɓa gushewa ko da ka tafi ba kwa tare. To wannan abubuwan da kuka yi lokacin da ba kwa tare zai dinga sa mutane suna tunawa da kai, suna kuma alfahari da kai. To iya wannan ma kaɗai sai ka gode wa Allah, domin duk a lokacin da mutum ya aikata wani abun alkhairi wanda ya gani a wurinka bayan ba kwa tare, to in sha Allahu kana da wannan ladan. Allah ya sa mu dace kuma Allah dai ya taimake mu, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Na gode, ni ce taku kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha.